إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Yan masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka. Yau muna 7 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 11, miladiyar Isa ɗan Maryam in ya inganta, 2022. Muna nan da cikin littafin nan mai albarka, sharhi na Lum'atul I'tiqad, wanda malaminmu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya wallafa, Allah ya ji kansa masa rahma. Za mu tashi insha Allah ta'ala a wato fasli mai magana akan kalamu a'immati salaf, kalamu a'immati salafi fi sifat, a magana jagorori na magabata akan abin da ya shafi siffofi na Allah. A nan malam zai kawo mana maganganu na magabata, maganganun da suka yi akan abin da ya shafi siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malam ya ce, قال الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رضي الله عنه. Yace Imamu baban Abdullah Ahmad dan Muhammad dan Hanbal shine wanda ɗaya daga cikin a'immatul arba'a, wanda ake ce mazhabarsa a Hanbaliya, wanda a jagoran mazhabul Hanabila, wanda ake ce ma Imamu ahli sunnati wal jama'a. Shine yake so ya kawo mana magana ce, ya ce ya ce a cikin fi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisin nan mashhuri na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce inna Allaha yanzilu ila sama'id dunya. Annabi ya ce lalle Allah yana saukowa zuwa saman duniya. Hadisi ne wanda yake hadisi ne mutawatiri, wanda Imamu Abu Zur'a ya nassanta cewa hadisi ne mutawatiri a cikin littafinsa Umdatul Qari. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Shaykhul Islam ɗan Taymiyya, shi ma ya nassanta da haka cikin Tahdhibus Sunan. Haka nan Imamu Zahabi cikin littafinsa Al-Ulu, shi ma ya nasantar da haka akan cewa wannan hadisi ne mutawatiri. Haka nan Ibnu Abdul Hadi cikin littafinsa Asarimul Munki, shi ma ya tabbatar da haka. Haka nan wato al-Imam Al-Kattani cikin littafinsa An-Nuzamul Mutanathir ko An-Nazmul Mutanathir, shi ma ya nasantar da haka. Kenan dai wannan hadisi ne wanda yake mutawatiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana saukowa zuwa saman duniya. Sannan annabi ya ce wa inna Allah yura fi yawm fil qiyama. Sannan lalle Allah ana ganin sa, amma ba nan duniya ba, sai gobe kiyama ana ganin Allah. Domin Allah ya tabbata mana da haka, ya ce wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Wasu skoki gobe kiyama suna cike da haske, suna kyalli, suna walƙiya, suna shayani. Saboda mi? Ila rabbiha nadira, suna kallo zuwa ga fuskar ubangijinsu, suna kallo zuwa ga ubangijinsu. Saboda wannan yasa suke da haske da walƙiya, saboda wannan falla da suka samu. Sannan Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suka yi aiki na ƙwarai to suna da abu mai kyau. Sun kyautata nan gidan duniya ko, to gobe kiyama suna da mai kyau kuma har da ƙari. An tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me wannan ƙarin? Yace ganin Allah da za su shine ƙari din. Idan Allah ya buɗe huskar shi mai daraja, ɗan aljanna suka gani sai sun fi jin farin cikin ganin fuskar nan, sun fi jin daɗi ne bisa ga ni'imar da suke cikin aljanna. Wannan falla ce ta Ubangiji.
Allah kuma ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Yace wa'annan wanda suka ƙaryata da tashin alƙiyama, suka ƙaryata da ayoyin Allah, salle su game da ganin ubangijin su gobe kiyama lamahjubun, za a musu shamaki, ba su ganin Allah. Kaga duk wannan da ya ayoyin suna nuna mana cewa gobe kiyama ana ganin Allah. Shine annabi ya tabbata mana cewa inna Allah yura, lalle Allah ana gani ne, amma fil qiyama, a can kiyama, nan duniya ba a ganin Allah. Domin shi Allah shi da kanshi ya ce la tudrikul absar, gani bai iya gani ne a nan gidan duniya. An fahimta ko? La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, gani gannai ba su iya riskuwa Allah, amma shi na riskuwa kowane gani. Wa huwa al-latiful khabir, kuma shine mai sauƙaƙawa ko masani. Sannan wani waje Allah ya ce mi, a wani waje Allah ya ce Annabi Musa alaihi salam, sannan ya ce Allah ya ce rabbi arini anzur ilaika, sai Allah ce lan tarani, har abada a gidan duniya ba za ka gani ba. Kun ga duk wannan nasosa ne masu gwada mana cewa ba iya ganin Allah a nan gidan duniya. Wa ma ashbaha zalika, da abun da ya kama da haka. Wa ma ashbaha hadhihi alahadith, da wato hadisan da suka yi kama da wannan hadisai. Yace aqidar mu ta Ahlus sunna nu'minu biha, muna iman da siffa ta Allah, wa nusaddiqu biha, muna gaskanta wannan siffa din ta Allah, la kaifa wala ma'ana, ba mu cewa ya wannan siffa take. Allah ya ce yana saukowa a saman duniya, ba ka cewa to ya yake saukowa, kamar yadda sarki ke saukowa daga benansa, kamar yadda jirgin sama ke saukowa daga sama yau ƙasa, kamar yadda ba a wannan. Shi dai ya ce yana saukowa, yake saukowa shi ɗaya sani, bai ga mana yadda ke saukowa ba. An fahimta ko? Wala ma'ana, ba ka cewa to ya ma'anar saukowa Allah take. Ahli suna ba su wannan. Wala naruddu shay'an minha, kuma ba za mu mayar da wani abu daga cikin cewa da Allah yana saukowa. Siffa ta Allah ba za mu mayar da ita, mun yi imani da ita, mun gasganta ta. Wa na'lamu anna ma ja'a bir rasul haqqun, ko mun san, muna da ilimi, muna da yaqini, muna da tabbas, muna da haƙiƙa na cewa abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Wala naruddu ala rasulillah, babu mayawa ga maganar manzon Allah. Duk abin da aka ce manzon Allah ya ce mun yadda, babu mayawa gare ta. Wala nasifu Allah bi akthara mimma wasafa bihi nafsa, sannan ba mu siffanta Allah da wata siffa fiye da siffar da siffanta kanshi. Allah ya siffanta kai ne ko ya fi mu sanin kansa, ba za mu ƙara ba mu wuce gona da iri, a inda ya aje kai ne nan mun ka aje shi subhanahu wataala. Bila haddin, ba za mu iyakance siffar Allah mu ci ai ga bakin kaza. An fahimta ko? Wala ghayatin, ko mu ce Allah ai iyaka ta ya tuƙe ya kai kaza, duk babu wannan. Ba hankalinka bai iya hararowa, ba ka da hankalin zai iya hararo kai ƙarshen siffar Allah, sai ka tsaya ga dai siffanta kanshi. Domin shi Allah ya ce laisa kamithlihi shay, babu wani abu a duniyan nan, a faɗin duniya baki ɗaya babu wani abu irin Allah, babu abun da yayi kama da shi, ka kwatanta shi da Allah babu shi. Wa huwa samiul basir, kuma Allah shi mai ji ne ko mai gani. Mun fahimci wannan ko? Wa naqulu kama qala, mu muna siffanta Allah kamar da siffanta kashi, mu za mu faɗa kamar yadda ya ce. Wa nasifuhu bima wasafa bihi nafsa, muna siffanta shi da abin da ya siffanta kansa da shi. La nata'adda zalika, ba mu ƙetare haka, ba mu iyaka, ba mu ƙetare, ba mu wuce gona da iri. Wala yablughuhu wasful wasifin, kuma duk wani wanda zai iya cewa siffanta ma Allah to bai iya kaiwa, bai iya kaiwa ga zai siffanta Allah. Ka tsaya na yadda siffanta kanshi. Nu'minu bil qur'ani kulli, muna masu imani. Wannan duk magana ce tawa ta Imamu Abu Abdullah Ahmad dan Hanbal, Imamu ahli sunnah wal jama'a. Duk magana ta ce, ya ce nu'minu bil qur'ani kulli, mun imani da alqur'ani, muna masu imani da alqur'ani dukkan shi baki ɗayansa, muhkamihi wa mutashabihi, muhkam ɗinsa da mutashabih ɗinsa. An san mun yi bayanin cewa a cikin alqur'ani akwai ayoyi muhkamai wanda kuma su ne mafi yawa da cikin ayoyin alqur'ani, kuma akwai mutashabihai wanda a yan kaɗan. To dukkan su dai duk daga wurin Ubangiji, kullu min indi rabbina, mun imani da su. Wala nuzilu anhu sifatan min sifati, ba mu taɓa korewa ko mu gusar da wata sifa daga Allah da cikin sifofinsa. Li shana'atin shanu'at, saboda wata ɓanna da aka aikata, wasu maɓannata sun haɗe wani kaza sun ce ai bai yiwa a ce Allah yana da hannuwa, to kenan kaza an siffanta, ba za mu gusar da wannan sifa ba dan magana masu magana.
Wala nata'adda fil qur'ani wal hadith, wala nata'adda al qur'ana wal hadith, ba mu wuce alqur'ani da hadisi. Duk abin da qur'ani ya ce muna nan wurin, duk abin da sunna ta ce mun tsaya nan, ba mu yin salo, ba mu yin kauɗi, ba mu wuce gona da iri. Wala na'lamu kaifa kun hadhalika, ba mu san ya siffa haka din yake ba, ya dai faɗi yaya abun yake, kun hadhalika ba mu iya gane ba, mun tsaya ga da ya ce. Illa bi tasdiqir rasul sallallahu alaihi wasallam, ba mu iya waɗin siffa Allah ko kaza sai da gaskantawa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tathbitul qur'an, da kuma abin da alqur'ani ya tabbata mana. Mala ya ce hadha al-athar, wannan athari na wannan magana tun daga farkonta, tun da cewa da aka yi qala Imamu Abu Abdullah ko har zuwa ina muka tsaya yanzu. To ya ce wannan athari ne mashhuri daga Imamu Ahmad, athar ne mashhur daga Imamu Ahmad, Allah ya kansa. Imamu Abu Ya'la ya ruwaito wannan magana a cikin littafinsa Ibtalu Ta'wilati li Akhbari Sifat. Haka ne ya ce ka dibi kitab Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala, duka cikin su za ka ga wannan magana din ta shi Imam Ahmad ibn Hanbal. Qala al-Imam Abu Abdullah, yanzu ya faɗi magana Imam Ahmad ibn Hanbal, dama ce zai koro ma maganganu na magabata. Yace Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i, Imam Abu Abdullah Muhammad dan Idris Ash-Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda. Imam Shafi'i shine ɗaya daga cikin jagororin mazhabobin nan guda huɗu, mazhabar da ake ce ma Shafi'iyya, to shi a jagoranta, sunansa Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Mi ya ce? Yace amantu billah. Shi Imam Idris Shafi'i ya ce na yi imani da Allah, wa bima jaa anillah, haka da na yi imani da duk abin da ya zo daga wurin Allah, ala muradillah, akan abin da Allah ke nufi, wa amantu bi rasulillah, haka da na yi imani da manzon Allah, wa bima jaa an rasulillah, haka da na yi imani da duk abin da ya zo daga wurin manzon Allah, ala muradillah, akan ala muradi rasulillah, akan abin da shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Malai ce ka dibi Fatawal Hamawiyya ta Sheikhul Islam dan Taymiyya, Allah ya ji kansa, shafi na 121 ya kawo wannan magana. Qala Sheikhul Islam, Sheikhul Islam ya ce can ƙasa cikin sharhi, ya ce amma ma qala Shafi'i, ya ce abin da Imam Shafi'i ya ce, fa innahu haqqun, lalle wannan magana ta shi gaskiya ce, yajibu ala kulli muslimin i'tiqadu, ya zama wajibi ga kowane musulmi ya kudurta haka. Wa man i'taqadahu, duk wanda ya kudurta haka, wa lam yati bi qawlihi yanaqidu, bai zo da wata magana wadda ta walwala wannan magana ba, fa innahu salaka sabila salama, wannan ya bi hanya wadda ta tsira fi dunya wal akhirah, a nan gidan duniya da gobe kiyama. Kenan magana Imam Shafi'i, kamar Sheikhul Islam ya ce, magana ce ta gaskiya, kuma ita an wajibi ga duk mai imani ya bi ta. Kuma duk wanda ya bi ta, in dai bai faɗi abin da ya ko bai bi hanyar da ta walwale ta ba, to shi kan ya kama hanyar tsira a nan gidan duniya da gobe kiyama. To mun ji da gaskiya a'immatul arba'a guda biyu ga sunan sun faɗi wannan magana akan tabbatar da siffofin Allah yadda ya faɗa. Wa ala hadha, malaci akan wannan darajar salafu, magabata suka tafi, wa immatul khalafi, da kuma magabata wanda suka zo daga baya, radiyallahu anhum, dukkan su Allah ya yarda da su, kulluhum, dukkan su, muttafiquna ala al-iqrar, sun yi ittifaqi akan tabbatarwa, wal imrar, da shudewa, wal ithbat, da tabbatarwa, lima warada min as-sifati, ga dukkan abin da ya tizgo daga cikin siffofi, fi kitabillah, a cikin alqur'ani, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da sunnan ma'aiki, amincin Allah ya tabbata a gare shi, min ghairi ta'arrudin li ta'wili, ba tare da yin kutse ba na a cewa a gitta a yi tawili, ba a yin tawili ga siffofin Allah. To sai Malam Uthaymin zai yi magana yanzu, wata don magana ta magabata da magana ta shi mai littafi, yanzu zai sharhin maganganun nasu. Sai ya ce a sharh, sharhi ma tadammanahu kalamul imami Ahmad fi ahadith an-nuzuli wa shibhiha. Yace abun da magana Imamu Ahmad ta kunsa a cikin hadisan nan da aka faɗa ɗazun na saukowa Allah a saman duniya da makamantansu. Yace tadammana kalamul Imam Ahmad rahimahullah alladhi naqalahu indahu al-muallif ma yati. Yace magana Imamu Ahmad ta ƙunshi, Allah ya ji kanshi, ta ƙunshi wato wanda shi mai littafi ya nakalto ya cirato daga wurinsa, ta ƙunshi abin da a tafi. Na farko, wujubul imani Wa tasdiqu bima jaa ar rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ta ƙunshi wajibancin imani da gaskantawa dukkan abin da ya zo daga wurin manzon Allah, min ahadith sifat, na hadisai na siffofin Allah, min ghairi ziyadatin wala naqs, ba tare da ƙari ba ko ragewa, wala haddin wala ghaya, ko a ce ga iyaka ko ga matuƙa. Wannan magana ta ƙunshi wannan abu na farko. Abu na biyu, annahu la kaifa wala ma'ana, wato ita siffar ta Allah da ta zo a cikin hadisin da makamantanta, ba ka cewa yaya take, ba ka cewa ya saukowa Allah take, a yake ya sauko irin saukowar kaza, ba a cewa haka. Wala ma'ana, kuma ka cewa mai an ma'ana saukowa Allah. Ay la nukayyifu hadhihi sifat, ba mu cewa yaya wannan sifofi suke, li'anna takyifaha mumtani'un lima sabaq, domin tambaya yaya kaza ka na sifa Allah abu ne wanda ke mumtani, an hana, ba a yin shi saboda abin da ya gabata na bayani. Walaysa muraduhu annahu la kayfiyata li sifati, ba yana nuna cewa a'a ita siffa ta Allah ba ta da kaifiya ba, a'a ba shi ke nuhi ba. Li'anna sifatihi thabita, domin siffa Allah tabbatatta ce haqqan, haƙiƙanin gaskiya. Wa kullu shay'in thabit, kowane irin abu yake tabbatacce, fala budda lahu min kayfiya, dole zai yana da kaifiya. Lakinna kayfiyata sifati llahi ghairu ma'lumatin lana, wato ya siffofin Allah suke ba sannu ba ne gare mu, dan ba a gani ne, ba a gani a nan gidan duniya. Abinda ba ka gani ya za ka siffanta shi misali, sai dai da ya ce maka yadda shikenan. Wa qawlu, da cewa da kuma yayi wala ma'ana, ba ta da wata ma'ana za ka ce kamar yaya, ay la nuthbitu laha ma'anan yukhalifu zahiraha. Abinda an ma'ana wala ma'ana, ba za mu tabbatar mu siffa Allah wata ma'ana ba wata sa'a mazahirinta, kama fa'alahu ahlut ta'wil, kama yadda ma'abuta tawili suka aikata. Walaysa muradu nafi al-ma'na sahih, ba yana nufin kore ma'ana ingantatta ba, al-muwafiq li zahiriha, wadda ta yi daidai ga zahirinta, alladhi fassaraha bihi salafu, wanda magabata sun fassara ta da shi. Fa in hadha thabitun, irin wannan thabitun tabbatacce ne. Wa yadullu ala hadha qawluhu, ya ce abin da ke tabbatar muna haka shine cewa dai wala naruddu shay'an minha, ba mu korewa, ba mu tunkuɗewa, ba mu mayar da wani abu daga cikin siffofin Allah. Wa nasifuhu bima wasafa bihi nafsa, muna siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa da shi. Wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi, ba mu korewa, ba mu gusawar da wata sifa daga cikin sifofinsa, li shana'atin shanu'at, saboda taɓanna da an ka aikata ga siffa din. Wala na'lamu kayfa kun hadhalika, ba mu sanin ya wato ya siffa haka yake. Fa inna nafiyahu li radd shay'in minha, ya ce domin korewa wato fa inna nafiyahu li radd shay'in minha wa nafiyahu li ilmi kayfiyatiha dalilun ala ithbat al-ma'na al-murad biha. Korewa ce ga cewa ba mu iya tunkuɗe wani abu, ko korewar shi ga rashin sanin kaifiyarta dalili ne babba akan tabbacin ma'ana ɗin wanda Allah subhanahu wata'ala yake nufi. An fahimci wannan ko? Idan har mutum bai yarda da abu bai cewa bai kore shi, yadda da ya da shi shine zai sa ce wato ba zai kore shi ba. Wannan da gaskiya abin da magana Imam Ahmad ta kunsa kenan. Sai na uku, da gaskiya abin da magana ce ta kunsa, wujubul imani bil qur'ani kulli, wajabcin imani da alqur'ani dukkansa, muhkamihi, muhkam ɗinsa. Yace meye muhkam? Yace huwa mattadaha ma'ana, duk abin da zan ma'ana ce ta bayyana gare ka ga hili, to shi ake ce muhkam. Wa mutashabihihi, da mutashabih ɗinsa. Menene mutashabih? Yace wa huwa ma ashkala ma'ana, abin da ma'ana ce ta rikita kar su gane abin da ake nuhi da shi. An fahimci wannan ko? Shi ake ce mutashabih. Fa naruddu al-mutashabih ila al-muhkam, sai mu mayar da mutashabih zuwa ga muhkam, mu hada su, liyattadhiha ma'ana, dan ma'ana ta fito ga fili. Fa in lam yattadhih, in kun bai bayyana ba, wajaba al-imanu bihi lafza, wajibi ne mai imani da shi a lafazance. Wa tafwidu ma'anahu ila Allah ta'ala, mu mai da ma'ana ta zuwa ga Allah. Da san da kace Allah alif lam mim, kaga abin da kawai za ka yi kamar da ma'ana ta zuwa ga Allah. Allah ɗaya sa abin da ke da alif lam shikenan. To wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. To wannan mun ji abin da magana Imam Ahmad ta kunsa, ta ƙunshi ababe guda uku: wajen cin imani da gaskantawa, sannan ta ƙunshi cewa ba za ka iya cewa ya yake ba ko ya ma'ana ta yake, ta ƙunshi cewa Wajibancin imani da abin da cikin Alqur'ani baki ɗayansa, muhkam ɗinsa da mutashabih. To sai magana ta Imam Shafi'i, ita ma zai faɗa mana abin da ta kunsa shi Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin. Yace tadammana kalam al-Imam Shafi'i ma yati. Shi magana ta Imam Shafi'i shi ko ta ƙunshi abin da attahi. Na farko, al-imanu bima jaa anillah, yin imani da abin da ya zo daga wurin Allah, fi kitabihil mubin, a cikin littafin sa bayyananne, alama aradahu Allah, akan abin da shi Allah yake nufi, min ghairi ziyaratin wala naqsin wala tahrif, ba tare da ƙari ba ko tauyewa ko juyawa. Na farko kenan. Na biyu, al-imanu bima jaa bihi an rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi sunnati rasulillah, yin imani da abin da ya zo daga manzon Allah a cikin sunna ta manzon Allah, alama aradahu rasulullah, akan abin da shi annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi, min ghairi ziyaratin wala naqsin wala tahrif, shi ma ba tare da ƙari ba ko tawayewa ko juyawa. Wa fi hadha al-kalam, malata a cikin wannan magana ta Imam Shafi'i, raddun, akwai raddi ala ahli ta'wil, ga ma'abuta tawili, wa ahli tamthil, da ma'abuta wato kamantawa, su ce ai kama da kaza. Li'anna kullu wahidin minhum lam yu'min bima ja'a anillah, domin duk waɗanga da masu ta'awili da masu tamsili, dukkan su kowannen su bai imani da abin da zo daga wurin Allah da manzon Allah ba, akan manuwan Allah da manzonsa. Domin fa inna ahli ta'wil, domin su ma'abuta tawili, naqasu, sun tauye siffa Allah, wa ahli tamthil zadu, su kuma abuta misaltawa sun ƙara. Mun fahimci wannan? To wannan magana Imam Shafi ita ƙunshi wannan abubuwa guda biyu. Magana ce gaba ɗaya raddi ce akan mi? Akan muta'awwila da mumathila. Raddi ne akan su, cewa wato mai imani da magana Allah kamar yadda Allah ke nufi, mai imani da maganar manzon Allah kamar yadda manzon Allah ke nufi. To su sai dan su ahlut ta'wil sun yi tawili, da sun kai tawili sun ka ce ai shikenan Allah bai ma da wannan siffa din, Allah ai yana ji ba da ji ba. Kaga sun tauye. Su ko a'a, ahlut tamthil sai suka ce a'a, Allah yana ji, eh mun ce yana ji, to ji irin na wani kenan ko? Kaga sun yi ƙari. Allah ya ce yana ji amma bai ce irin na wani ba, yana ji irin jinsa, kuma jinsa ya na kowa, kuma jinsa bai kamar na kowa ba. Shikenan sai ka tsaya nan wurin, ba sai ka ta matsala ka ce irin jin wani. An fahimci wannan ko? Duk wani abu mai ji, duk jin da ya kai, duk in ya yi kowa ji, in daga nan ya yi magana ko shi yana Sakwato yana ji ko iyaka ji da yake nan, to bai kai jin Allah ba. Kaga ba ka misalta shi da kowa, dan shi ba wanda ya kama da shi. Mun fahimci wannan ko? Eh, kai gina cikin ƙasa, kai gaba 100, kan ruhe, kai magana, Allah yana jin ka. Akwai wanda haka cikin duniya? Babu shi. Kaga jin Allah ba irin na kowa ba ne, amma yana ji, ba ya kama da na kowa ba, shi ya sanya da yake ji. Tariqu salaf alladhi daraju alayhi fi sifat, hanyar magabata wanda suka tafi akan ta a cikin sifofi. Alladhi daraja alayhi salaf fi sifat, abinda magabata suka tafi akan cikin sifofin Allah, huwa al-iqrar, shine tabbatawa, wato iqrari, tabbatawa, wal ithbat, da dimantawa, dimun lima warada min sifatillahi ta'ala, ga abun da ya zo a cikin sifofin Allah, fi kitabillah, a cikin littafin Allah, wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, da sunnan manzon Allah, min ghairi ta'arud li ta'wili, ba tare da yin kuce ba a ce a gita ayi tawilin sa, bima la yattafiqu ma'a muradillahi wa rasulihi, ayi tawili da abun da bai daidai da abun da Allah da manzo ke nufi ba. Wannan ita ce hanya ta magabata, ba su yin wannan. Wal iqtida'u bihim fi dhalika wajibun, sannan kwaikwayo da su magabata a cikin wannan wajibi ne. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati, na hore ku da riko da sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnan khalifofi shiryayyu, al mahdiyyin, ma shiryawa, min ba'di, bayana, addu alaiha bin nawajid, ku yi riko da wannan shari'a, ku yi riko da wannan sunna da turaku. Abin da ake cewa nawajid, a wurin mutum ka in ya riƙe rake zai shanta, yana so ya tsage, ko ya riƙe wani abu, ko ya tauni kashi zai wartsake, zai watse, to su an nawajid ana ce musu turaku, wasu na ce musu gumaka. Haurin nan masu ƙari, to su an nawajid, wa'anda in ka riƙe abu, to in ka tasge su ga bakinka, to sai dai in baka san yadda kake ba. An fahimta ko? Wanda duk abin da kake so ka riƙe da ƙarfi, to za ka riƙe shirin da nawajid. Hauru ne guda huɗu suna nan cikin bakin mutum can ƙurya.
Ga biyu nan gehen, ga biyu nan gehen su, wanda sun yi kowane ƙarfi, sun yi kowane girma, to su ake ce mana nawajid. Bi ma'ana nan tashbihi ne annabi yayi, ku riƙon da sunnata da sunna khalifofina wanda za su zo bayana, kamar yadda kuke riƙe abu da hauru da nawajid. An fahimta ko? Irin riƙon da za ka yi da nawajid, to ka riƙe sunnata haka ne, wato ka yi mata riƙo riƙo na gaskiya. An fahimci wannan? Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ya ce kuma ko alama na hane ku daga kagaggun al'amurra, fa inna kullu muhdathatin biɗa, domin duk wani abu da aka kago a cikin addini to biɗa shi ake cewa biɗa. Wa kullu bid'atin dalala, kuma ko wace biɗa kagaggen abu a cikin addini to bata ne. Mun fahimta ko? Wannan shine hakikanin biɗa a cikin addini. Dan biɗa in kace me kaza bai sai ce a to kai cibi cokali da ka ci abin da shi ba biɗa ba ne. Ai ce ai wannan mu'amala ce, abubuwa ne na rayuwa, ba abubuwa na addini ake magana. Abun da an na addini muhdath fi din. Amma dan ka shiga jirgi ko ka shiga mota shi kenan ka biɗa, kaga wannan hauka kenan. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Imam Ahmad da Imam Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi. Wa qala hasanun sahih, ya ce shi Abu Dawud, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan sahih. Kuma Imam Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi da wasu jama'a da suke malaman hadisi. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Ibn Majah, Imam Ibn Hibban duka sun fitar da wannan hadisi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Muhammad Nasiruddin Albani cikin Irwaul Ghalil ya inganta da wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake ingantacce. Mun fahimci maganganu na Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal. Dama ma ce zai tizgo mana maganganu na magabata. Wayannan daga cikin magabata kenan. Su nan da yawa, amma malam ya tsaya ga guda biyu, Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Shafi'i. Yan kuma ga Imam Malik ko Imam Abu Hanifa za a ji fiye da haka. Ya taƙaice ne ga wannan guda biyu kawai. Faslun, malak ce fasli at-targhib fi sunnah wa at-tahdhir min al-bid'ah. Wannan fasli da za mu shiga zai muna magana ne ta hanyar kwadaitar da mu akan riko da sunna da kuma tsoratar da mu mu yi taka tsantsan da fada a cikin biɗa. Wa qad amarana wa qad umirna bi iktifa'i atharihim, ya ce an umurce mu da bi iktifa, bibiya abu, mu bi hanyar magabata. Athar, abin da ake ce ma athar, taku. Mutum ya aza kafa a ga taku ne, ya koma ya aza a ga taku ne, ga can ya wuce, to shine athar na mutum. Al-atharu yadullu ala al-muthir, duka ga taku to akwai wanda ya yi shi. Bai yi a ga takon kafa mutum a ce aka ashe yake ne, dole wani taka aka gane. To ana son mu bi hanya inda sun ka aza kafan su magabata, mu ma mu bi bayan su, shine athar nasu. Wal ihtida'i bi manahim, haka yake gare ku? Ha? Bi manahim ne gurin ku? Wal iqtida'i bi manahim, wato da bin wato abubuwan da suka yi almuna, kama a ce mutum ya abu na ƙwarai, to a ce mu bi abubuwan da suka yi na ƙwarai. Wa hudhirna al muhdathat, an wato tsoratar da mu, an tsawatar da mu akan ababe ƙagaggu. Wa ukhbirna annaha min ad-dalalat, kuma an ba mu labarin cewa waɗannan ababe ƙagaggi suna daga cikin wato bata, abubuwa na bata, jam'u dalal, jam'u dalala, dalalat, suna cikin abubuwa suke duk bata ne. An fahimta ko? Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alayha bin nawajib, wa iyyakum wa muhdathat al-umur, fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalalah. Annabi ya ce na hore ku da riko da sunnata da riƙon sunna khalifofi na shiryayyu almahdiyina min ba'di, ma shiryawa bayana, addu alaiha bin nawajib, ku yi riko da wannan sunna da wato ainihin turaku. Wa iyyakum muhdathatil umur, na hane ku daga kagagun al'amurra, fa inna kulla muhdathatin biɗa, kowane irin faruwar abu a cikin addini biɗa ne, wa kulla bid'atin dalala, kuma kowace irin biɗa babu hasana ko mustahsana, dukkan biɗa to bata ce. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud, kuwa sama Abdullah dan Mas'ud, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ba sanin Alqur'ani, Wanda ya ce babu wata aya da cikin Alƙur'ani face ya san inda ta sauka, face ya san wane yanayi ne ta sauka, lokacin zafi ne ko lokacin wato ainihin sanyi, da daddare ne ko da rana, halin tafiya ne ko halin zaman gida ne. An fahimta ko? Lokacin bacci ne ta sauka ko lokacin da ana zaune ne da rana tsaka. Ya ce da ya san wani wanda ya fi sanin Alƙur'ani kuma taguwa tana isa gare, to da ya isa gare. Bi ma'ana shi bai san wani sanin Alƙur'ani ba. Abdullahi dan Mas'ud shine wanda ya hau ice yana ƙawa gurin dan wato baki ne irin kalan mu haka, baki ne kuma dan siriri kuma dan gajere, gajere ne ƙwarai kuma siriri. Ƙawahu ne suna reto, ya hau ice suna reto da kasan wato ƙawahun barewa saboda sayar su. Sai sahabbai na kallo suna dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, me kuke dariya? Kun kawon shi ƴan ƙananan sirirai. Ya ce to wallahi da za a auna su da imanin mutanen duniya, da ƙahun na sunan za imanin mutanen duniya. Saboda matsayin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud Ibn Ummi Abd shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ka so ya karanta Alqur'ani ɗanye ne shatab kamar yanzu an ka saukar da shi bai huce ba, to ya karanta shi da irin karatun Abdullahi dan Mas'ud. Yawa yana da matsayi da yawa, yana cikin manyan manyan sahabbai wayanda sanadiyar su addini ya zo gare mu. To shi Abdullahi dan Mas'ud shi ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u, ku kasance masu bi kada ku kago, ku bi abin da magabata sun kada ku kago. Faqad kufitum, an riga an isa muku, an isa muku daga yin bid'a. Duk abin da za ka kaso kai ko to an isa ma an yi shi, ba buƙata kai sabo. Da ka kai sabo to ka rena abin da an kai kenan. An bayyana ko? Duk wanda ya yi bid'a to yana nuna sahabbai ba su iya ba. Duk wani abu za kai ka ce ai kai kana ganin kaza ne saboda kaza, to kenan kai ka hai sahabbai. In son Allah ne baka yi su ba, in son annabi ne ƙarya ka su yi ka son annabi. To duk abun da ba su yi ba ka zo kai to ka rena su kenan, baka yadda da cewa sun yi ka son annabi ba. In wani abu kake ganin za ka yi to law kana khairan da sabaquka ilaihi, in wannan abun alkhairi ne su za su rigan ka zuwa gare, dan kai ka san sun yi ka son annabi. Annabi sallallahu alaihi ya ce kada ku zagi sahabbaina, ya ce da ɗayan ku zai ciyar da duk duniya ko ya ba da sadaka, ya ciyar sadaka da zai ta kai girman dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu ya dutse ku ta kwai so 10. To a ce duk ya zama zinari naka ne ka ba da shi sadaka, ba kai mudu guda da sahabiyar baya ba, ko rabi ne in ji annabi. To kaga wannan ƙarshe kenan. To sai ka zo yanzu kai kace sahabbai su kai kafi sahabbai son annabi, dan ba su yi kaza ba kai yanzu za ka yi ne. Tana sabuwa ko alama ba ta sabuwa? Wanga ɗaya ishe ma'auni. In dai son annabi ne to sahabbai sun yi kaso ne. In ko kace kaza da za kai shi aso annabi, duk wanda bai shi bai so annabi, to sahabbai ka fara cewa ba su annabi kenan, dan ba su yi ba. Ba ka da wani dalili ko ta hujja akan cewa ga sun yi. Ina ba ta mun fahimta. To shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce ittabi'u, ku bi, wala tabtadi'u, kada ku kaga sabo, faqad ku fito. Duk abin da za ka yi to sahabbai sun yi, in ba su yi ba shi kenan wannan abu bai da asali ga addini kenan. Allah ya sa mu gane. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz ya ce radiyallahu an, Allah ya jada shi, ya faɗi wata magana kalaman, ya faɗi wata magana ma'ana ga ma'anan maganar. Yace qif haythu waqafa alqawmu, kaiwa ni tsaya inda jama'a sun ka tsaya. Duk inda jama'a na tsaya na gaskiya to tsaya nan wurin. Fa innahum an ilmin, domin su sun tsaya ne akan ilimi. Abin da yake so ce ka tsaya inda sahab alqawmu na wani sahabbai yake ne, ka tsaya inda sahabbai sun ka tsaya. Ai alqawmu na sannan ka magana su ne alqawmu din sahabbai. An bance wannan ko? Yace to ka tsaya inda sahabbai sun ka tsaya. Fa innahum an ilmin waqafu, sun tsaya ne akan ilimi. Wa bi basarin nafidin kaffu, gani mai hangen nesa, mai zartar da abu, mai gano abu, to shi sun ka tsaya gare shi. An fahimci wannan? Walahum ala kashfiha, walahum ala kashfiha kanu aqwa. Ganin su ga gane buɗe abu ya kuranye abun da kulle ko, to yafi kowane gani ƙarfi.
Wa bil fadli law kana fiha ahra, wato in akwai farla ga ganin nan, to ganin su ya ƙone gani cancanta ya zama mai farla. An fahimci wannan ko? Wato na siffanta sahabbai ne. Yace fala in qultum hadatha ba'dahum, fala in qultum hadatha ba'dahum fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahum. Idan kuka ce wani abu wanda yake ya faru bayan su, kuka ce bayan su ne abun ya faru, an fahimta ko? To duk wanda ya farar da wani abu, ba wani mai farar da wani abu bayan su da ya sa abu shirye su. Duk abin da ba su yi ba to bai yiwa kai kai shi. In haka ce abin da ya faru ne bayan su, to ya zan ku bai da asali kenan. An fahimci wannan ko? Wa raghiba an sunnatihim, kuma wanda yake ya wato ya kyamaci sunnar su ne. Duk wanda ya wani abu bayan su ya kyamaci sunnar su ne kenan. Wala qad wasafu minhu ma yashfi, su siffanta addini wato ga abin da ke ya warkat. Sun siffanta duk wani abu da zaka siffanta, wato sun siffanta da abin da ke waraka ne. Duk abin da ya zama sun siffanta shi wato ba waraka ba ne. Wa takallamu minhu bima yakfi, sun waɗi duk abin da za su waɗi ga addini ga abin da ya zan ya isa, ba ka iya ƙago wani sabo kuma. An fahimta ko? Bi ma'ana kada ka wuce duk abin da sun ka ce, kai ka ce ga naka sabo, bai yiwuwa. Fa ma fawqahum muhassir, duk wanda ko ya ce zai yi wani abu wanda ya hina su, to wannan shi a tababbe. Wa ma dunahum muqassir, wani kuma duk ya kiyan abin da sun kai, to shi kuma muqassir ya taƙaita. An fahimta ko? Laqad qasara anhum qaumun fajafau, ya ce wasu mutane sun takaita daga abin da sahabbai sun kai, sai zan sun muka su jafa'i. An fahimta ko? Wata jawazahum akharuna faghalaw, ya ce sai kuma wasu mutane suka wuce gona da iri akan abin da sahabbai suka yi, su kuma sun kawai sun yi guluwi, sun wuce gona da iri. Wa innahum fima baina dhalika la'ala hudan mustaqim, suka suna na abin da tsakana ka su ba su yi jafa'i ba, ba su yi guluwi ba, ba su takaita ba kuma su wuce gona da iri, suna nan ala tariqin wasatin mu'tadil, akan hanya miƙaƙƙa wadda a tsakiya madaidaiciya, ita ce hanya miƙaƙƙa. Wannan magana ce ta Umar dan Abdul Aziz. Daga in ka ce Abubakar, Umar, Uthman, Ali, to babu wani khalifa kuma wanda ya kamanta kamar Umar dan Abdul Aziz. An fahimta ko? Tarihi na Umar dan Abdul Aziz shine wanda Umar dan Khattab yana khalifa, ya yi zagaye yana supervision matsayin shi na shugaba, bai bacci. Umar dan Khattab yana zagayawa cikin gari da daddare ɓoye, yana sanin waye bacci wa abba ya bacci ba, wa a cikin matsala, wa abba da lafiya. Yana cikin zagaye sai ya ji wata mata tana magana, tana magana, tana ce ma wata mace cewa ta ƙara ma nono, ta ƙara mai ruwa, ta ƙara ma nono. Ta ce ai khalifa ya ce ka ƙara ruwa, kuma dole aka kama za a mai hukunci. Ta ce khalifa to yana ganin ki, khalifa na ganin ki yanzu ki ƙara ruwa. Nace kuma ya za a iya gane? Ta ce ‘yan khalifa bai gani, ai ubangijin khalifa yana ganin ni. Cikin dare Umar ɗan Khattab ya Allah ya jawo wannan magana ya ji ta kunne, sai ya ce mahajib ɗinsa sa alama ga gidan, ka sa alama don mu gano gidan da rana. Ya sa wata alama da za a gane wannan gidan. Gari na wayewa, Umar ɗan Khattab ya aika da wanda ya sa alama ce a gano gidan, aka gano gidan, sai aka gano wata tsohuwa ce da ɗiyarta. Sai ya kira su, ya ce ke baki bace jiya aka yi kaza aka yi kaza? Ce kware ku. Mamaki ya ta an kai ji wannan magana. Sai ce mai yana ke an kai? Ta ce to ya bai yiwa in kara saboda na ji kace kaza, kuma sannan Allah bai so haka nan yana ganin ni. Sai Umar ya ce irin wannan yare ake kamata a aura. Sai ce ma cikin ɗiya ne wani aure? Ta ce ai kasa ina da aure. Wani aure? Ta ce kasa ina da aure. Har aka kai ga ina jin Asim ne cikin ɗiya ne. Ya ce aure ce, shi bai da aure, ce ya saman wata ya aure ta. To ita ta haihi Umar ɗan Abdulaziz. Wannan mata ta haihi wannan khalifa da Umar ɗan Abdul ta haihi ɗa ya zama abin da ya zama khalifa shi ma. Ya cikin khalifofi wanda musulunci yana ji da dole su daula ta adalci.
To shine wannan magana da bata gabata. Wa qala al-imam Abu Amr al-Auza'i, Imam Abu Amr al-Auza'i, wannan duk maganganun da magabata ma da ke kawowa, ya kawo na a'imma, a cikin a'imma ya kawo guda biyu, to kuma ga suna ana ta kawowa. Yace Imam Abu Amr al-Auza'i ya ce radiyallahu an, alayka bi athari man salaf, ya ce na hore ka da bin wato athar, maganganu na magabata. Wa in rafadaka an-nas, ko da ko mutane kowa ya bakka, kai dai riƙe magana magabata. Dan ga ungo ka tsaya akan gaskiya, kowa ya ƙi gaskiya, to ka tsaya akan gaskiyar nan, Allah yana tare da kai. Ba a gane gaskiya da yawan mutane, ana gane gaskiya ne da girman wa ya faɗi gaskiya. An fahimci wannan ko? Girman waye magana ake diba, magana daga wa ta fito, ba wai yawan mutanen da suka yi kaza ba. In ka tsaya kan gaskiya, ko da kowa bai bi ta ba, kai ka san dai ga wanda ya faɗi ta, ko to tsaya ka nan wurin, wallahi Allah na tare da kai. Allah ya ga mana cewa taro na yawa ba shi an ma'auni ba. Wa in tuti akthar man fil ard yudilluka an sabilillah. Me yasa Allah ke cewa qalilan ma yashkurun, qalilan ma yatadhakkarun, qalilan ma yu'minun, qalilan? Kenan yana cewa har Umar dan Khattab yana cewa Allahumma ja'alni fil qalil. Kullum addu'a ce Allah ka sa ni cikin yan kadan, dan su a tare da Allah. Saboda kaka rudu dan haka cewa kaza bid'a kaza su wani ga ana an cika wuri ai kaza, ina magana Allah ce ta tabbata. Ba a gane gaskiya da yawan jama'a, ana gane gaskiya da ƙarhin hujja. Wa faɗi magana? In ƙarya ƙarya ce, in duk duniya ta taru akan ta, aikin banza ce. An fahimta ko? Dama mi Allah ya ce ya yi alƙawarin cika wata jahannama, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kaga dan haka taro ya yawa ai kuwa, to kauce. Kun ba shi zai sa ka ce wai a gaskiya yanzu zan ka zo masallaci kaga an cika, ka ce a ba akan gaskiya ke ba. A'a, abu ga ya ƙarya ne, kaga an taro an tahi, to wannan kai ruɗe ka, taro kai ruɗe ka. Kai ne kana da yaƙini ko shi a gaskiya ko in kai kaɗai ne tsaya akan duk mai tahiya ta kai dai ka san kana akan gaskiya, kana akan yaƙini, to tsaya akan yaƙini ka. Ba shi yasa shi sharuɗan la ilaha illallah adda ake son yaƙini ba. Da kashin sharuɗan kalmar tauhid al-yaqin, yaqinin da kai ka da ba kai da ka bauta ma kowa sai Allah. Duk yadda an kai kuskure aka kana da yaqini, kana nan kai ga Allah. Yana cikin sharuɗa guda takwas na kalmar tauhid. An bayyana wannan ko? To shine Imam al-Auza'i ya ce ko da ko mutane kowa ya bar gaskiya, kai ka tsaya akan ta. Wa iyyaka wa ara ar-rijal wa in zakharafuhu laka bil qawl. Yace na hane ka ko alama ka nisanci ra'ayoyin mutane. Duk yadda aka mazancen nan kwalliya aka ƙawata shi, wani bi da ha kwalliya ta ya ta kaza, to ya hattara. Za a zo a samu wata bid'a ko wani abu na ƙarya a yi mai ƙawa a ƙawata shi, sai ga duk mutane sun yi can gare, tsaya ka diba da kyau. Duk yadda aka ƙawata shi, bidan mai asali, in bai da asali wallahi ya kauce. Wuta ce an haƙawa ce za ka waɗawa. Jama'a kun fahimta? To shine wannan magana ce ta Imam Abu Amr al-Auza'i. Wa qala Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami, Imam Muhammad dan Abdurrahman al-Adrami ya ce li rajulin takallama bi bid'a wada an-nas ilaiha, ya ce wani mutum, wani mutum ba da aiki sai magana akan biɗa, kuma da kiran mutane zuwa ga biɗa. Aiki ne gaba ɗaya biɗa ne, kuma ba da aiki sai kiran mutane zuwa ga biɗa. Sai Muhammad dan Abdurrahman al-Adrami ya ce masa, hal alimaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin kai wannan abu da haka faɗi manzon Allah ya san da shi? Manzon Allah ya san da wannan? Sannan Abubakar ya san da shi, Umar ya san da shi, Uthman ya san da shi, Aliyu ya san da shi, ko ba san da shi ba? Sun san da shi ko ba sani ba? Qala, sai mutum ya ce lam ya'lamuha, ai ba san wannan abun ba. Qala, sai ya ce masa, fa shay'un lam ya'lamu haula alimtahu, kai yanzu wani abun da waɗannan na faɗa ba sani ba, kai yanzu kai ka san shi kuma ya zama addini. Waɗanda da kan na faɗi ba su san shi ba, to in ba su san shi ba ya kai zama addini? Ya za a yi zama addini? Qala ar-rajul, sai mutumin ya ce, fa inni aqulu qad alimuha.
Fa inni aqulu qad alimuha, ya ce ina cewa sun san shi, yana so ya walwale kenan. Qala afa wasi'ahum alla yatakallamu bih? To amma sun san shi, an ka ba su faɗa mana shi ba, ba samu dama gaya mana shi ba, kai ɗaya ka san shi. Wala yad'u nasa ilai, kuma su kira mutane zuwa ga wannan abun ba. Am lam yasahum, ko ba samu dama ba ne? Qala bala wasi'ahum, ya ce a'a, sun samu dama. Qala fa shay'un wasi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khulafa'a la yas'uka anta. Abunda ya zan manzon Allah da sahabbai ne sun samu dama akai ne, kai ya zan baka samu dama akai ne ba. Fanqata ar-rajul, sai mutumin kawai sai ya zan wato magana ce bai da ansa yanzu. Fa qala al-khalifa wa kana hadira, sai khalifa ya ce yana halarce, la wasa'a Allahu ala man lam yas'ahu ma wasi'ahu. Duk wanda ya zan abunda bai manzon Allah bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba, manzon Allah bai kira akai ne ba, sahabbai ba su kira akai ne ba, to kada Allah ya yalwanta ma duk wanda ya zan wani abu bai yalwance shi ba. Duk abin da ya zambe walwanci manzon Allah da sahabbai ba, wani ya zo na kira ne, kada Allah ya yalwanta mashi. An bayyana wannan ko? Wa hakaza man lam yas'ahu ma wasi'a Rasulullah wa ashabuhu wa tabi'inhum bi ihsan wal ummati min ba'dihim wa rasikhina fil ilmi min tilawatin wa ayati sifati wa qira'ati akhbariha wa imrariha kama ja'at fala wasa Allahu alayhi. Malam ya ce haka nan mu ma za mu ce duk wanda ya zan abin da ya wato ya yalwanci ƙirjin manzon Allah da sahabbai ne da tabi'ai masu kyautatawa bayan shi da shugabanni wanda suka zo bayan su da waɗanda suka malamai ne wanda suka duga-dugan suka kafu a cikin ilimi na karatun Alƙur'ani, karatun ayoyin Alƙur'ani, karatun sifofi na Allah da karatun labarai na sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shuɗewa akan abin da ya zo daga manzon Allah. Duk wanda ya zo wanga bai isa ba sai ya kago wani, kada Allah ya lwanta masa ƙirjinsa. Shi ma mallam ya yi wannan addu'a din. Mun bai wannan ko? Inda ya zama abin da Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani bai ishe ka ba, abin da manzon Allah ya faɗi bai ishe ka ba, abin da sahabbai sun faɗi bai ishe ka ba, tabi'ai bai ishe ka ba, wayanda sun kahu a cikin ilimi wanda sun ka bi waɗanda bai ishe ka ba, to me zai isa ka kenan? Me zai ishe ka? Sai ka kago wani abu wanda waɗanda duk ba su san da shi ba sannan to kaga iyaka mutum ya shiga daji kenan. To sai malam zai mana sharhi waɗanda manganu da suka gabata. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya ce as-sunnatu wal bid'a, sunna da bid'a. Me sunna, me bid'a, wa hukmu kulli minhuma, ko me hukunci ko daga cikin su. Yace as-sunna lughatan at-tariqa, ga lugha ta Larabci idan aka ce as-sunna ana nufin hanya. Ina ce hadhihi sunnati, wannan ita ce hanya ta, ga lugha ta Larabci. An fahimta ko? Amma ga shari'a idan aka ce as-sunna ma kana alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu min aqida aw amal, abunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan sa da sahabbansa na aqida ko aiki. Duk aqidar da annabi yake akanta, sahabbai ne suke akanta, ko aikin da annabi yayi ko sahabbai ne suka yi, to shi ake ce sunna. Jama'a mun fahimci wannan? Al-imam al-allama Ibn Jibrin hafizahullah ya ce fa in qila innaha tajaddadat ba'dahum, ba mamaki wani dan bid'a zai ce ma ai an sabunta abun ne bayan su sahabbai, wa annahum lam yatawassau fil ilm, su sahabbai ilimi bai yadu ba, ai yanzu an samu ƙari, an samu ci gaba, an yi modernizing na abu, ai shi yasa abun ya samu ƙaruwa, komai ana samun modernizing gare shi, a ƙara ƙara abu, to ai ƙarin ilimi ne. Walau bahatha fi waqtihim wa dhaharat latakallamu fiha, wato da a ce kai bincike a lokacin su kuma abun ya bayyana da su yi magana akan abu, kamar yadda yanzu yan bid'a ake cewa, ya ce ai ci gaba ne aka samu, ai Alqur'ani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ga fatu an ka rubuta shi, ga kunnuwan dabino an ka rubuta shi, amma yanzu ga kana injin ya buga shi kaza, ai ci gaba ne an ka samu. Mala ce fa jawabu innal ladhina ahdathu, Innal ladhina ahdathuha la yuqasuna bis sahaba, wanda su haƙago abubuwan su haƙago yanzu ba ya kiyasun su sahabbai ko alama ko ga kafar sahabi su kai ba, ba dai a kwatanta su. Wala yadanunhum fil ilm wala fil fadl wala yudanuhum, ba su iya yin kusa ga sahabbai wajen ilimi da fadla, kamar da muka faɗi ga hadisin annabi. Wa ihdathum li hadhihi al bid'a, ago wasu ga wayannan bid'o'i da suka yi, dalilun ala annahum qad zagu an sabil, babban dalili ne akan ta sun kakkace mu hanya. Wa khalafu hadiyas sahaba, kuma sun sa a mashiriyar sahabbai, raghbatan an sunnatihim, dan ɗaya ƙin sunnarsu, in ba dan ƙin sunnarsu tsaka sunnar sahabbai mana. Wa radu li anfusihim an yasluku ghayra sabilihim, kuma sun yadda ga kawunan su su kama hanyar da ba su sahabbai ba, sun yadda ga kawunan su su kama hanyar da ba ta sahabbai ba. Domin Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya sa'a manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare ga fili, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba ta mu'mine ba, nuwallihi ma tawalla, Allah ce za mu jibinta mai abin da jibinta ma kansa, wa nuslihi jahannam, kuma za mu shiga da shi wutar jahannama in ji Allah, wa sa'at masira, tir da wannan makoma. Ka kenan duk wanda ya kago wani abu bai bi hanyar sahabbai ba kenan, dan ba abin da annabi ya bari. Addinin musulunci Allah bai ɗauki annabi ba sai da ya tabbatar da komi. Allah da kansa ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To sai ka zo ka ce a Allah bai cika ba don kamance da kaza. Dan zaka ce haka nan kenan, tunda babu cikin alqur'ani kai abin da ka kago na bid'a, babu cikin sunan ma'aiki, sahabbai ba su yi ba, to kenan ka ce Allah ya manta kenan. Cewa dai akmaltu lakum ga wani abu da ba an kamance ba azaba. Allah ya sa mu gane. Yace wattiba'u sunnati wajibun, bin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Qawli ta'ala, saboda da Allah yi laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ya zama tabbas, ya zama wajibi gare ku haƙiƙa game da al'amarin manzon Allah, ku yi kyakkyawan koyi ga wanda ke ƙaunar Allah da ranar ƙarshe. Da cewa da annabi yayi alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di adu alaiha bin nawajib. Mun je abin da ake ce ma sunna. Wal bid'a, to mi bid'a? Yace al bid'atu lughatan ash-shay'ul mustahdath, abun da aka kago a gaggan abu. Allah ce qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ka ce musu ban kasance kagagge ba daga cikin manzanni, ba ni ne farko ba. Kaga abun da yanzu an fara yi shine nan bid'an min ar-rusul, bi ma'ana al-bid'a akan ma'anar ta lugha. An fahimta ko? Lastu muhdatha min ar ba ni an fara kago abu da cikin manzanni, ba ni an na farko ba. Wannan ga lugha da an ce abuna aisha sa aka ce ma Allah al-badi', al-badi' wanda shi ke kaga komi, shi ya kaga komi, duk abin da gani bayan ƙasa Allah ya kaga shi. Shi yasa aka ce ma Allah al-badi'. Amma ji wannan ko? Wasilahan, amma ga lugha ko ga shari'a kai, idan aka ce albid'a ma uhditha fi ad-din, duk abin da aka kaga a cikin addini, ala khilafi ma kana alaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, akan sabanin abin da annabi yake akan shi da sahabbai ne, min aqida, na aqida tauhidi kenan, aw amal ko aiki, to shi ake cewa bid'a. Duk abin da yanzu aka kago a cikin addini sabanin abin da annabi yake akai ne ko sahabbai ne, to wannan ana ce mai bid'a. Allah ya ce wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Mun ji bayanin wannan aya. Annabi ya ce wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Mun ji bayanin shi ma. Malati al-athar al-warida fi at-targhib bis-sunnah wa at-tahdhir min bid'ah. Athar wa'anda suka zo akan kwaɗaitawa akan riƙon sunna da kuma tsoratawa akan wato aikata bid'a. Daga cikin maganganun sahabbai, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara masa yadda ya ce as-sahabiyul jalil, sahabin nan mai girma maɗaukaki mai daraja, wanda ya rasu shekara ta 32 ga hijira, an bid'in wa 60 sana, Wanda yake dan shekara 60 da wani abu a duniya. Ya ce ittabi'u ay iltazimu atharan nabi sallallahu alaihi wasallam, ku lazimci hanya ta annabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi ziyadatin wala nuqsan, ku lazimci gurabu na annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da ƙari ba ko ragewa. Wala tabtadi'u, kada ku ƙago, ay la tahduthu bid'atan fi din, la tuhdithu bid'atan fi din, kada ku ƙago wata bid'a a cikin addini. Faqad kufitum, an riga an san maku, ay kafakum as-sabiquna muhimmatad din, magabata sun riga sun isa muku muhimman abubuwa a cikin addini. Haythu akmala Allah ta'ala ad-din, saboda Allah ya riga ya cika addini na nabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala qawla, ya saka da cewa dai al-yawma akmaltu lakum dinakum fala yahtaju ad-din ila takmil. Addini bai buƙata wani wanda zai cika shi, Allah ya riga ya cika abinsa. Ka ce ga wani abu da abba ai ba kaza, to kaga shikenan ka zo da sabo. Min aqwali tabi'in, daga cikin maganganun tabi'ai kuma, qala amir al-mu'minin Umar ibn Abdul Aziz, daga cikin manyan tabi'ai amir al-mu'minin Umar ibn Abdul Aziz al-mauludu sanata 63, wanda aka haifa shekara ta 63 ga hijira, al-mutawaffa sanata 101, wanda ya rasu shekara ta 101. Qawlan yatadammanu ma ya'ti, ya wata magana ta ƙunshi abin da attahi. Na farko, wujubul wuqufi haythu waqafa alqawm, wajibtin tsayawa inda mutane suka tsaya. Yani bihim annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ne annabi sallallahu alaihi wasallam su ne qaum din wa ashabu da sahabbansa, fi ma kanu alaihi min ad-din, na abun da suka kasance na addini, aqidatan wa amala, aqida da aiki. Li'annahum waqafu ala an ilmin wa basira, domin su sun tsaya ne akan ilimi da basira. Walau kana fi ma hadatha ba'dahum khairan lakanu bihi ahra, da a ce abin da aka kago baya gare su da alkhairi ne, to sun fi kowa cancanta da su fara yi ne kayan kai kai. Magana wace? Magana Umar dan Abdul Aziz. Ba anna ma ahdatha ba anna ma ahdatha ma uhditha ba'dahum, abun da aka kago bayan su, fa laysa fi illa mukhalafatu hadihim wa zuhd fi sunnatihim, babu abun da aska abun aka kago bayan su face saba mashiriyar su da kuma kyamata sunnar su. Wa illa in ba haka ba ko, faqad wasafu min ad-din ma yashfi, sun siffanta duk abin da a siffanta ga addini abin da ke ya warkat. Wata kalamun fihi ma yakfi, sun yi magana a cikin addini magana da ta riga ta isa, ba sai ka kawo taka ba. Magana Umar dan Abdulaziz. Ja anna minan nas man qassara fi ittiba'ihim fa kana Jafiya, daga cikin mutane akwai wanda ke ya takaita bai bi sahabbai ba, sai dan shi kenan ya nisa jafa, ya nisa da kai daga rahama Allah. Wa minan nas man tajawazahum, akwai wanda kuma sun ce kaya sahabbai Musa mun hiku himma, za mu wuce abin da kun kai. Fa kana ghaliya, sai zai ya keta iyaka shi kuma ya yi gudu, ya halakar da kanshi. Annabi ya ce iyyakum wal ghulu, na hane ku da ƙetare wuce gona da iri, fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghulu. Ku sani abin da halakar da wanda suka gabace ku shine ƙetare gona da iri, wuce gona da iri. Wasiratul mustaqim, ita ko hanya mai kakka tsayayya ta daidai, ma bainal ghuluwi wa taqsir, ba a wuce gona da iri kuma ba a takaitawa, tana nan tsakiya. Shi yasa Allah ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ya ce haka muka sanya ku al'umma tsaka tsaka. Al'umma musulunci, al'umma addini na musulunci na gaskiya tsakiya suke. An fahimta ko? Kakka wuce gona da iri kuma kakka takaita. Min aqwali tabi'i tabi'in, mun gama da maganar sahabbai, mun gama da magana ta ainihin tabi'ai, yanzu sai magana ɗaliban tabi'ai, su ne tabi'i tabi'in. Qala al-imam al-auza'i, lokaci yayi? To da na so mu dan yadda wannan, ba mu dan yadda wannan sai mu abun nan. Ya akwai da rubuta wannan. Qala al-imam al-auza'i, Imam al-auza'i yana cikin tabi'i tabi'in, ya ce Abdurrahman ibn Amr al-mutawaffa sanata 157. Imam al-Auza'i an ya rasu shekara ta 157, ya ce alayka bi athari man salaf, ya ce na hore ka da bin hanyoyi na wanda suka gabata, ai ilzam tariqatas sahaba, ka lizamci hanyar sahabbai wa tabi'in lahum bi ihsan, da wanda suka biyo bayan su da kyauta, li anna mabniyatun ala kitabi was sunna, domin hanyar su an gina ta ne akan Alqur'ani da hadisi. Wa in rafadaka nas, ko da ku mutane kowa kai ya ka, aba'aduka wa sanabuka, mutane kowa ya nisance ka, sun ƙi ka ko dan ka bi wannan, to ka tsaya ka kai akan daidai. Wa iyyaka wa ara ar-rijal, ya ce na hane ka da bin ra'ayoyin mutane. Ihdar ara ar-rijal, ka yi sauna, ka yi ta tsantsan da min ra'ayoyin mutane. Wa hiya ma qila bi mujarradir ra'yi, shine abin da za a haɗi ba alqur'ani ya ce ba ko sunan ma'aki, ra'ayi ne kawai. Min ghairi istinadin ila kitabillah wa sunnati rasul, ba tare da an dogara ga maganar Allah ko maganar manzon Allah. Wa in zakharafu, ko da ko sun samu wani zinari ko wani abu na kawa, sun ƙawata magana. Jammalu lafza wa hasanu, sun kyautata maganar, sun kyautata, sun inganta ta. Fa innal batil la ya'udu haqqan bi zukhrufatihi wa tahsini, wato shi banna bai koma gaskiya, ita banna ba ta iya koma gaskiya da an ƙawata ta ko an kyautata ta, ta nan bannanta. To sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, abin da muka faɗa akan kuskure Allah ya kankare cikin zukata kuma ya yafe muna. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.